Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin miyagun ayyukanmu. Hakika tabbat duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya shirya da shi akan tafarki madaidaici, ba za ka samu wanda zai batar da shi ba. Hakika duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya batar da shi, ba za ka samu wanda zai shirya da shi ba. Na shaida tabbace ba abin bautatawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, bai da abokin tarewa. Shi abin godewa a cikin wannan rayuwa tamu ta duniya da kuma rayuwa ta gobe. Hakika tabban na shaida Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa na. Wannan manzo baya furuci akan son ransa, sai dai wahayi daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da tsira da aminci akan wannan manzo da mata ne waɗanda suke su ne uwaye ga muminai, da sahabbai ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki siffanta a cikin littafinsa da cewa su masu tsanantawa na akan kafirai, sannan masu ganin tausayi na a junansu. Hakika tabbat duk wanda Allah maɗaukakin sarki yawa muwafaƙa da bai wa'annan tare da kyautatawa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu tare da wa'annan mafifitan matafiya. Bancin wannan, lalle wannan huɗuba tamu tana magana akan duniya da kuma ƙawace-ƙawacenta, cewa mi hakika tabbat Allah subhanahu wata'ala ya zargi waɗansu mutane daga cikin al'ummomin da sun kauce gabaninmu. In an ci al'ummomin da sun kauce gabaninmu, su ne Yahudawa da Nasara. Allah maɗaukakin sarki ya yi musu wani kirari a cikin littafinsa Alƙur'ani, inda yake cewa: ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Cewa lalle wa'annan mutane dukkan abin da yake bayyane ga rayuwa ta duniya, Allah maɗaukakin sarki ya sanar da su wannan rayuwa, amma game da gobe lafira, Allah maɗaukakin sarki bai sanar da su wannan ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki yake magana da cewa ya kai bawan Allah, kada ka karkata zuwa ga duniya, kamar da Allah maɗaukakin sarki ya zargi wa'annan mutane. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa gare ka kai mumini mai imani cewa mi wa zaril ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahawan, wato ka guji wa'annan mutane wa'anda sun ka riƙe addinin su wargi na yara da kuma wasa ta manyan mutane. Sun ɗauki addini shi abin wasa na gare su. Shi yasa kake ganin wuraren ibada su dole sai a haɗa da kiɗi, dole sai a haɗa da rawa, sai a haɗa da wasu abubuwan da shari'a musulunci ba ta yarda da su ba. Bancin wannan, wa gharratuhum alhayatu dunya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to wa zakir bihi, kai wa'azi da wannan alqur'ani, an tubsala nafsan bima kasabat, domin kada rayuwa ta zo ta halaka kan abin da ta samu kanta da shi wurin aikatawa wanda Allah madaukakin sarki bai umarce ta ba. Laisa laha min dunillahi waliyyun wala shafi'in. Sannan rayuwarta ta sani wa in ta wa Allah ka sassaɓa, ta yi abin da Allah maɗaukakin sarki bai halarce ta ba kai ne, to ta sani wa laisa laha min dunillahi waliyin, ba ta da wani majibinci wanda ba Allah ba, wanda take ganin cewa wai shi waliyu na gare ta, wanda zai cetonta na, wanda yake yana da wata iri riga mai aljihu 70,000, wanda zai ɗaukar mutane shi kaɗa shi shiga da su aljanna. Allah maɗaukakin sarki bai gani ba. Wala shafi'in, kuma ba ta da wani mai ceto. Allah maɗaukakin sarki ce wa in ta'adil, ko da kuwa kaddara ce wannan rayuwa ta zo za ta yi fansa, ta fanshi kanta, kullu adalin, dukkanin wata fansa da za ta yi, la yu'khadhu minha, Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓa ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ula'ik, wato wa'incan mutanen da ake magana kansu, wa'inda Allah maɗaukakin sarki ya ƙawata ma wannan rayuwa sun ka riƙe addinin su abin wasa. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce su ne wa'inda ubsilu bima kasabu, an ka halakar da su saboda abin da sun ka aikata. Ba abin da ya kai su ga halaka sai domin abin da sun ka aikata wannan rayuwa ta duniya. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce idan lafiyar ta tsayu, lahum sharabu min hamimin, Wato suna da abin sha na ruwan zahi. Wa azabun alimun, sannan suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, saboda abin da suka kasance suna yi na kafirci. Ka kafircin ba ma guda ba, ko da yaushe an kace musu ga wani abu na addini sai sun ƙaryata, saboda haka kafircin nasu ko da yaushe ƙara daɗuwa na shi kai. Thumma akhbar ta'ala an tazyinihi hayatu dunya lil kafirin. Allah madaukakin sarki ya ƙara ba mu labari akan ƙawatawa da yawa wannan duniya ga waɗanda suke ba su da imani. Wallazina radu biha, waɗanda suka karkata zuwa gare ta, sun ka dibi wai ita duniya abin natsuwa ta gare su. Wa jama'u amwalan wa mana'uha an masarifiha allati amara Allah biha. Wato sun ka nemi dukiya sun ka aje ta, kamar da Allah madaukakin sarki yake cewa wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Wato kuna son dukiya amma kuma so kuma na ku tara, ba wai dan ku ciyar da iyalinku ba, ba wai dan ku taimaka bayan Allah ba, a'a, jamman, domin ɗaya ku tara ta ta taru, ku ga ga ta nan dai a ce wai mutum guda shi adda wanga tsuli, shi ɗaya kuka so. Allah madaukakin sarki alhali ba haka yake niyya gare ku ba. Ina neman mi ku juyo da dukiyar nan zuwa ga inda an ka ce ku taimaka ku yi aiki na addini kanta. Sai Allah madaukakin sarki ya ce akan wa'annan wa'anda suke kafirai, sai Allah ya ce zuyina lil ladina kafaru al hayatu dunya. Su kan wa'anda suke kafirai ba su yi imani da Allah ba, Allah madaukakin sarki ya ƙawata musu wannan rayuwa ta duniya. Saboda haka sun ka dawo wa yaskharuna min alladhina amanu, suna yin izgili ga waɗanda sun kai imani da Allah, suna ayyuka na ibada a wurare daban-daban, suna taimaka bayan Allah. Sai ka cimma waɗannan mutane suna faɗa ai wane wawa na, kai ji wanda hikawa dukiya, ai ba wa dukiya haka, ƙarewa za ta yi. Wa ka arzitawa ba Allah ba? Shi ya manta da wannan. Wa ka ajewa? Wallahi kamin a haife ka wani na ta biɗa shi na tarawa, kuma ta ƙi taruwar. Ya yi ta taru, ya iya kan dubara ta yi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙi tara ta. Saboda mi? Shi ya ce maka wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da ka ɗiba ka bayar da shi na alkhairi, Allah maɗaukakin sarki shi zai maye ma wannan abin, zai ninninka maka shi. Allah maɗaukakin sarki wani wuri me yake cewa? Zai ninninka maka daga 10 har zuwa 700, ila ad'afin kasira, har zuwa da ninki dai mai yawa Allah maɗaukakin sarki zai yi maka. Ka gani, su wa'annan sun dawo suna suka masu imani saboda sun ɗebi dukiyarsu suna taimaka ma addinin Allah. Alhali ne sai Allah maɗaukakin sarki ce idan alƙiyama ta tsayu za su gane lalle abin da sun ka ɗauka ba mai ci na ba. Sai Allah ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, lalle wanda sun ka ji tsoron Allah lalle suna saman su a ranar alƙiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin, lalle Allah maɗaukakin sarki yana arzuta wanda ya so ba tare da wani hisabi ba, yana shigar da shi aljanna. Allah ya sanya mu cikin waɗannan mutane. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa idza marru bihim yataghamazun. Wa'annan mutane duk lokacin da mutum mai imani ya biya suna zamne, zaka ce sun kama sun ɗene, sun kama kyafatar juna, suna nuna mu juna, ka gane can wai shi yayi kaza yayi kaza, shi ya gina masallaci wuri kaza, shi ya gina makaranta wuri kaza, shi ya ɗauke da marayu kaza, shi ka kaza, shi ka kaza. Bakin ɗabi'a su kenan. Ka gami Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin waɗannan mutane cewa suna yin izgili da waɗanda sun kai imani. Wa yusammiruna lil mu'minin, suna aza fira domin ɗaya mu'minai masu imani su kama ci musu zarafi. Allazina yunfiquna amwalahum fi ta'atillah, waɗanda yake ciyar da dukiyoyinsu domin ɗa'a Allah. Allazina a'radu anid dunya wa zukhrafiha, waɗanda suka karkatar da kawunansu daga duniya da kuma ƙawace-ƙawacenta. Wa anfaqu ma hasala lahum fi ta'atillah, suka ɗibi dukiyar suka ciyar da ita a wajen da'a ga Allah maɗaukakin sarki da kuma neman yarda ta. Falihaza, saboda haka fazu bil maqamil as'ada, saboda haka sun ka samu matsayi wanda yake shi a sama gaba ɗaya ƙololuwa. Sannan wal awfar, da kuma rabo wanda yake cikakke, yawma ma'adihim, lokacin da sun ka koma wurin Allah madaukakin sarki. Wa fi sahih yaqulu ibnu adam, a cikin ingantaccen hadisi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa dan adam yake cewa mali mali, dukiyata dukiyata, shina ta dibin dukiya ta da ta yi kaza ta yi kaza.
Sai a ce mai wa hallaka min malika illa ma akalta, ai dukiyarka duk wanda ka tara ta, duk wanda ta yi yawa, ba ka da komi cikinta sai abin da ka ci. Fa afanaita, kuma abin nan da ka ci ya koma ya lalace, ka zubar da shi, ka tuce shi. Wa ma labista, ko kuma abin da ka sanya na sutura, ka ɗinka kasa, kana ganin kayan suturar da ila wanga sabon yadi na, ila alharimi na, wanda yake duk da wuta ba ta ci ne, kana taƙamar kamar shi na ka ɗinka. To a kwana a tashi fa ablaita, wallahi zai tsufa, shi koma baka maganin shawa te, ko shi kece kana taye da shi, ƙarshe dai sai dai ya lalace. Wa ma tasaddaqata, duk abin da ka ɗiba ka kuma kai sadaka da shi, ka taimaka a wajen tafiyar da addininka, fa amdaita, to wannan shi zai miƙewa ci gaban tahiya. Shi Allah maɗaukakin sarki zai sanya ma albarka, ya za a ce ko ka ko ba wurin Allah shi na nan shi na tahiya. Wa ma siwa zalik, duk abin da ba haka ba, fa zahibun wa tarikul linnas, wato zai tahi haka gaban za haka zai tahi, kuma haka za ka bari ne ga mutane. Za ka mutu ka bar komi nan zube. Wa fi Musnad Imam Ahmad, a cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ad-dunya daru man la dara la, lalle duniya gida ce, amma gawa ga wanda bai da rabo lahira. Duniya gida ta, amma ga wanda lahira bai da rabo, bai da gida lahira, to shi kan duniya gida ta gare. Wa mal, duk da kake ganin tarin dukiya ga waɗansu muminai, wallahi wannan dukiya ba dukiya ta ba gare su. Saboda mi? Man la mala lahu, wanda bai da rabo, bai da dukiyar lahira, shi ka magana cewa nan shi na dukiya. Amma mai dukiya wanda ka ɗiba ya taimaka ma Allah, shi na iya kai ne, don Allah maɗaukakin sarki ya ce in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki addinin Allah, Allah maɗaukakin sarki zai taimake ku. In kun yi wannan, Allah zai yi muku. To shi wanda ya wannan, ka ga mi, duk da kake ganin tarin dukiya ta yi, to haƙiƙa tabbat abin da a wurin Allah wanda aggare ya fi yawa. Wala ha yujma'u man la aqala la. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa wanda yake bai da hankali, watan shi ka ta tara ta, shi ta tara ta, shi ganin dai wai duniyar da ta taru. Wa zamma man la yas'alu illa fi amri dunya. Sannan Allah madaukakin sarki ya zargi waɗansu mutane wa'ina duk da roƙon Allah suka yi, kai ba ruwansu da lahirat. Ba roƙon Allah ba ko, to duk da roƙon Allah shi kai, ba ruwa ne da lahira, illa dai kawai shi da duniya ɗaya sama gaba, babu abin da ya kai. Mu'ridun anil akhirah, ya kau da kai daga lahira. Faqal, sai Allah madaukakin sarki ya ce fa minan nas, akwai waɗansu jama'a daga cikin mutane waɗanda in suna addu'a ga abin da suke cewa, man yaqulu rabbana atina fid dunya, wanda suke cewa Allah madaukakin sarki muna roƙonka ka ba mu nan duniya, Allah dai ka ba mu duniyar ga. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq, amma lahira ba su da komi, dan ba lahira a gaban su ba, don haka su ko lahira ba su bida. Sai ka ji wani na faɗin shi dai wallahi sai dai lahirar maza ta yi ƙura. Wai in dai duniyar ga abin da duk ka buƙata shi samai lahiya lau, to ya yarda lahirar maza ta yi ƙura. Wasa ta ka kai. Allah maɗaukakin sarki ya siffanta duniya kuma ya siffanta lahirat. Kadibe ne siffanta ta, sai ya ce maka mi? Fa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Ini guda, ini guda na lahirar da aka yi ma magana shina daidai da shekara 1000 na duniya. Ini guda, ini guda fa, kadiba ha gani, a kaddara kana shekara 1000, baka shekara 1000, idan baka wuce cikin kayi koli, kayi koli baka ne 200. Da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ba mai 200. Da ka yi 100, ka shiga cikin wancan 100, ba kai ƙarshe da kai, ba ka haɗo su 100, za ka shiga ƙasar nan, za ka koma cikin sara. Saboda haka ka diba ha gani, a ƙaddara a ce ini na da shekara 1000 na duniya, kina awa nawa ka yi rayuwarka? Cikin 'yan awoyi ƙalilan ka ɓata rayuwarka gaban za, ka taho ka lalace, ka ɓata rayuwa ta har abada. Wadda Allah maɗaukakin sarki yake magana cewa a cikin aljanna nan ya yi tattali cikin ta abin da idanu ba su taɓa gani ba, kunne ba su taɓa ji ba. Kai ko da tunanin zuciyarka ka gano cewa aljanna ga abin da a cikinta, ga wanda komi shige, baka iyawa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya baka labarin waɗansu abubuwa, sai dai ka ce kawai kana buƙata za ka ga wa'annan abubuwa. ‘Ya'yan itacen ga an faɗa ma, kana zamne za ka miƙa hannunka ka ɗiba. Wani zai zo ya ce shi abin da yake buƙata, kamar da Imam Tirmidhi yake ya ruwaito wani hadisi da yake cewa wani zai zo ya ce shi abin da yake buƙata a bashi doki shi suka.
A bashi dokin shi suka shi suka kuma shi dawo shiga dai babu dai gajiyar. Ba gajiyar shi ka so ba, to babu gajiyar, buƙata ta kuma ta biya. Wani buƙata ta ce shibka shi ka son shi, a ce mai ta kai shibkar, amma da ya shibka yana wai waya ba duk abin da shibka su har sun yi kanu sun gama komi. Saboda mi? A nuna mai ba wurin aiki na ba, aikin an gamo shi nan. Saboda haka mu sani, ya bayan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya hane mu akan cewa kada mu yi kama da waɗannan mutane waɗanda su fa ba abin da suka yi illa kawai roƙon Allah maɗaukakin sarki duniya, shi ɗaya abin da suka yi. Abdullahi ibn Abbas yake cewa waɗansu mutane sun zo a wajen da ake yin ayyuka irin na ayyukan hajji ko umra, sai sun ka zo suna ta roƙon Allah maɗaukakin sarki, suna ta roƙon Allah maɗaukakin sarki cewa mi? Allahumma ij'alhu ama ghaithin, ya Allah ka kaddari wannan shekara kai muna ruwa cikinta, Allah ka kaddara muna samun ruwa cikin wannan shekara, ya Allah ka kaddara muna samun abinci mai yawa, ya Allah ka kaddara muna mu samu yaya a cikin wannan shekara. Ka gami su wa'annan bakin roƙon da suka kenan, ba maganar lahira, cewa lahira ga abin suka buƙata. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki sai ya hane mu akan wannan. Amma mi akwai waɗansu cikin waɗansu mutane, su kuma waɗanda suke masu imani na baya da za a yi su zo suna roƙon Allah maɗaukakin sarki, dole sai sun haɗa biyu. Waɗannan su ma Allah maɗaukakin sarki sai ya yabe su cami. Daga cikin mutane akwai wanda ke cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Allah, muna roƙonka na rayuwar ta duniya ka ba mu abubuwa kyawawa, haka ma muna roƙonka rayuwar mu ta lafira, Allah maɗaukakin sarki ka ba mu abubuwa kyawawa. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga azabar wuta. Ka gami wa'annan mutane sai Allah maɗaukakin sarki ya yabe su, yace ulaika lahum nasibun mimma kasabu, lalle wa'annan suna da rabo daga cikin abin da sun ka aikata da alkhairi, suna da kaso, ɗimbin kaso mai yawa a wurin Allah maɗaukakin sarki. Wallahu sari'ul hisabi, lalle haƙiƙa tabbat Allah maɗaukakin sarki mai saurin hisabi na, kama a ce kun fayakun, Allah maɗaukakin sarki ya gama komi. Wa kana yu'ayyiduna li anfusihim wa kana yad'una li anfusihim wa li ikhwanihim muslimin, sun kasance suna addu'a akan su da kuma ƴan uwansu. Saboda mi? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Watan ana buƙatar kai mumini ka kasance mai imani. Bancin ka kasance mai imani, wato imanin naka bai cika fa cike shi zan daidai imani na gare ka, sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake nema ga kanka, abin da kaka so kanka. Amma ka dawo kana ta dibin wani yayi kaza, wani yayi kaza, ko kuma yi in zan kaza, a ce dai kai dai kake hikuwa wannan, ka roƙa ma kanka da kuma sauran yan uwanka. Ka gami daga cikin wannan, a cikin wani hadisi na daban, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake kwaɗaitar da mu cewa mi? Wato ka kasance na kirki. Sai ce khairul ashabi indallahi, wato aboki wanda aka cewa aboki na na kware a wurin Allah maɗaukakin sarki, khairuhum li sahibihi, wanda ya hikawa alkhairi ga aboki ne, wa khairul jirani, wanda za a cewa makwabci na gare ka na ƙwarai, wanda za a cewa lalle makwabci na gare ka na ƙwarai a wurin Allah maɗaukakin sarki, khairuhum li jarihi, wato wanda ya taimaka ma makwabci ne, ya ganin tausayi ne. A silsilatu sahiha. Ya ikhwatal iman, ya ku yan uwa, wato kada ku juyan ma wannan duniya, ku karkata zuwa gare ta, ku bar lahira haka nan ba tare da kun yi ayyuka zuwa gare ta ba. Haƙiƙa mu sani, wato ita wannan duniya a wurin Allah maɗaukakin sarki wato la'antatta ce, kamar yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake tsoratar da mu cewa mi? Lalle wannan duniya la'antatta ce, ko mal'unun ma fiha, abinda ma a cikin da shi ma kai ne la'ananni na, illa zikrullah, sai dai ambaton Allah kawai, wa ma walahu, da abubuwan da sun kai kama da ambaton Allah, ababen da Alqur'ani yake karantar da kai, ababen da sunna ta Annabi rahama sallallahu ta'ala alaihi wasallam take karantar da kai, wa'annan su ake magana, wa ma walahu.
Aw aliman, ko ka kasance malami mai karantarwa ko mai wa'azi, aw muta'alliman, ko kuma ka kasance mai neman ilimi. Wani ke magana cewa, wato kada ka kasance na biyar, kai ba mallami ba, kai baka neman ilimi, kuma baka tambaya, baka saurari. Kai wani ka cin mai waya ta babu komai cikin ta illa dai kawai kayan shirme na ga sunan. An karɓo daga Abu Darda radiyallahu anhu, daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa: "Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha." Duniya la'antatta ta, abin da ma a cikin ta la'antacce na, illa mabtagha bihi wajhullah, sai abin da an ka nemi yarda Allah madaukakin sarki da shi, shi wannan shi ɗaya za a cewa ya hita daga cikin wannan la'anta. Ka dibi wannan, me ake nema gare ka, ya bawan Allah? Wato ka tashi tsaye, ka yi ayyuka managarta na gina masallacin nan in Allah maɗaukakin sarki ya hore maka, da makarantu, da kuma gyara waɗannan masallacin ne. Yanzu mu je masallacin ga yana buƙatar abubuwa da dama, yana buƙatar a sabunta shi, yana buƙatar shi koma na zamani. Don mi? Ina kaddara a ce gidan wani na mashahuri da yanzu wangarin ya kware shi, ya sake canza mai wani, amma mi? Ɗakin Allah na yana buƙatar duk da injinin da yake aiki da shi da sauransu, ya kamata a ce sola ta gare shi, saboda mi? Zamani ya canza. Kaga mi? Wato akwai gina rijiyoyi wuraren da babu su, ana buƙata a gina. Akwai waɗanda ke zuwa suna buƙata a gina musu rijiya, wani ma gida ne shi ka buƙata, da kuma taimako waɗanda suke masu buƙata. Duka ana nema, ya kai bawan Allah, ka tashi akan waɗanga ayyuka na alkhairi. Wa kullu amalil birri wat taqwa, dukkan ayyuka waɗanda suke na neman da'a ga Allah madaukakin sarki da kuma jin tsoronta. Saboda mi? Waɗannan gidaje da mun ka ɗauka su abin ginawa. Sayyidina Aliyu yana tsoratar da mu akan cewa mi? Kada karkata ga gina gida ɗaya kawai ba tare da ka gyara gida na lafira ba. Wai ba laihina ba a ce ka tara dukiya, in dai kana tsaye da taimaka ma addinin Allah maɗaukakin sarki, salloli da Allah maɗaukakin sarki ya azama, da nafiloli, da kula da iyalanka, in kana wannan. Saboda mi? Daga cikin sahaba akwai masu dukiya maɗuɗu. Ka dibi Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, duk lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce: "Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifuhu ad'afan kathira," sai ya ware raƙumi 100 da kayansu, ce ga sunan, a maishe su gehe guda. Ka dibi irin abin da sun kai. Sayyidina Aliyu haka yake, Sayyidina Abubakar haka yake. Kai dukkanin wa'annan sahaba suna taimaka ma addinin Allah kai matuƙa. Sayyidina Aliyu wata rana wani ya zo wuri ne yana mai magana cewa a rubuta mai takarda domin ya sai gida. Sai Sayyidina Aliyu ya kawo abin rubutu ya fara rubuta, sai ya rubuta cewa mi? Wani ya sai gida wanda yake zai ƙare, kuma ya sai gida ga wanda shi ma ƙarewa zai yi. Cewa mi? Ya sai gidan ga kuma shi yadda mutanenta suna saba ma Allah maɗaukakin sarki. Sannan gidan ga shina da sukuru guda huɗu. Sai ce sukurwa ta farko wato za ta ƙare dai zuwa ga mutuwa. Kusurwa ta biyu ya ce za ta ƙare zuwa kabari. Sukurwa ta uku za ta ƙare zuwa hisabi. Sukurwa ta huɗu ya ce ko dai aljanna ko dai wuta. Da miƙa ma wannan bawan Allah takarda, ya buɗe takarda ga abin da a cikin, sai fashe da kuka. Dibin mi? Shi ba haka ya so a rubuta mishi ba, a rubuta mai sunan wanda ya sai gida gare da kuma lokaci da kwanan wata da komi, amma kuma ga abin da Sayyidina Aliyu rubuta mai. Saboda haka ganin wannan kukan da shi kai, sai Sayyidina Aliyu ya dawo yana cewa mi? Annafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna sa'adata fiha tarku ma fiha. Wato rayuwa tana ta kuka akan sha'anin duniya, tana ta damuwa ga duniya, ita dai a ce dai komi dai ta samu cikin duniya, ta samu abin take so. Alhali kuma rayuwar nan ta san cewa babu sa'ada gare ta, babu samun arziki gare ta gobe lahira, sai ta bar abin da a cikin duniyar ga. Sai in ta bar abin da a cikin duniya, sannan taka samu abin da take buƙata in ta koma wurin Allah. Sai yake cewa: la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha. Babu wani gida ga mutum fa bayan ya mutu fa. Can fa inda zaka fa, babu wani gida fa gare ka fa wanda zaka iskowa. Sai ce mi? Illa allati kana qabla al maut baniha, sai dai gidan yabniha, sai dai gidan wanda kamin ka mutu shi na kaka ta gina tun farko rayuwarka. Yabniha, ka gani, kana ta gina gidan na saboda ka san cewa zaka zo. Sai ce fa in wa in banaha Bi khairin taba maskanuha, har in ka gina gidan nan ka cika shi da ayyuka na alkhairi, to lalle zaka ji daɗin shiga gidan nan ka zamna, ka ji daɗin zama cikin gidan nan lahiya lau. Saboda mi? Kowane na da gida biyu, babu ɗan adam ɗin da bai da gida biyu. Kana da gida aljanna, kana da gida wuta. Kana da gida aljanna kuma kana da gida wuta. In ka shiga aljanna za ka ga da gidanka da gidan makwabtanka waɗanda sun ka saba ma Allah. In ka shiga wuta kuma za ka ga da naka gida da gidan waɗanda sun kai aljanna. Don haka Allah maɗaukakin sarki alƙawarin sai ya cika wuta, sai ta cika. Amma aljanna mi? Aljanna bai alƙawarin sai ya cika ta ba. To tun yanzu akwai wasu mutane cikin masu jiran waɗanda za su zo. Saboda haka yake cewa wa in banaha bi sharrin, in ka gina gidan nan da sharri, ka yi ayyuka waɗanda ba su dace ba, ka ƙawata shi, to haka sani akwai matsala fa. Sai ce mai khaba baniha, wannan gina da kai kamar ta rushe na, kamar a ce ba kai ayyuka na alkhairi ba. Sai ce amwaluna, wa'annan dukiyoyi da muka ganin muna ta samu muna tara, lidhil miras najma'uha, muna tara suna domin wa'anda za su gado. Muna tara dukiya na domin wa'anda za su gado. Ko kana bi na domin ka ci? Ba don ka ci ba. Abinda a cikin aljihunka wallahi duk da shi ba naka na ba. Abinda a cikin aljihunka yanzu, wanda a cikin aljihunka ba naka na ba, sai in ka kashe shi sannan ya zan naka, ko ka yi sadaka da shi, ko ka yi wani aiki na addini da shi, sannan ya koma naka. Amma masu jiran ka suna nan suna jira, kai ta tarawa, kai ta tarawa, sun ɗaya suka ce yau mai gadi ya mutu. Wani yaro suka ji ya ce mu da jira maka giwa ta faɗi, giwa ta faɗi mu ci nama. Kai ka sa abin da kake niyya, wallahi kai da giwan kai shi ka jira. Sai na Ali yake cewa wa durina, gidaje da muka ta ginawa, li khirabi dahri nabniha, watan muna ta gina saboda juyawar zamani. In lokaci ya canza sai ka cimma an to da wani salon gina, sai ka cimma gidan da aka gina shekara 50 an dawo yanzu kuma kashe shi ɗaya aka ta yi, ana ta kashe shi. A ƙa za a yi a'a sabon gina za a koma, saboda mi? Waccan ta zan tsohon yayi, yanzu sai an canza. In ma baka cimma an cire ta gaba ɗaya ba, sai ka cimma an cire sama an ƙaƙara ta. Sai yake cewa fa kam mada'inu fil afaqi qad buniyat, haƙiƙa akwai birane da dama waɗanda an gina su can inda an ka hito. Adawa sun yi gine-gine, har yanzu akwai gidajensu. Amma sai ce mi? Amsat khiraban, wato waɗannan gidaje an waye gari sun rushe. Wa afnal mautu ahliha, duk mutuwa ta kashe waɗanda a cikin waɗannan gidaje, ta kashe su, alhali gidajen na nan. Waɗannan gidaje duk lokacin da sahaba sun ka biya ga gidajen Samud, sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce musu kowa ya tabbatar da zai wuce wurin nan ba da daɗe ne ba, kuma ka wuce kana gudu. Wato kada a ce an same ka kamar ka zo kana izgili, kana dariya, kana jin daɗi da abin da an kai musu. A'a, abin da ya faru gare su, sun saba ma Allah, Allah madaukakin sarki ya halakar da su. To kai za ka biya wurin, ka tuna da cewa wurin nan wa'azi na gare ka. Saboda haka kamar wa'azi na aka yi maka, ka wuce haka nan, ka wuce wurin nan, watan wucewa irin ta manyan mutane maru kirama. Yace la tatarakana ila dunya kuma fiha. Sai zali yake cewa kada ka karkata zuwa ga duniya da abin da a cikinta, saboda mi? Fal mautu la shakka, wallahi mutuwa ba mutuka, babu matuƙa sai ka mutu. Wani malami ka cewa akwai maganin mutuwa, aka ce mai mina na wacce kakkaje wani ya mutu, in baka ji labarin wani ya mutu ba wai ka samu maganinta. Nace to mallam ga ba magani na ba, ya ce na jariri bai san wani ya mutu ba kuma ya mutu. Ko ya sani? Kaga bai sani ba, amma ya mutu. Zaka mallam wannan ba magani na ba. Sai ce lalle mutuwa babu matuƙa, ya funina, tana nan tana ta karewa da mu, tana ta karewa da mu. Yau ka ja an ɗauki wancan, a ɗan kwana biyu ka ja an ɗauki wancan, kai kullum sai ta ɗauka. Wa yafniha, kuma tana ƙara wa'annan gidaje namu, li kulli nafsin. Sai za yake cewa ga kowace rayuwa, wa in kanat ala wajilin, ko da ko ta kasance tana jin tsoro, min almaniyati, lalle in dai game da mutuwa na, to lalle ta sani dukkan abin da take ta shirye-shirye, mutuwa tana nan bai gare ta, tana ƙara mata na, tana ganin cewa kamar gudu ta kai, to alhali ba tsere mata. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa aina ma takunu yudrikul mautu walau kuntum fi buyutin mushayyada. Wato duk inda kuke ku tabbatar da mutuwa tana nan tare da ku, ko da ko kun kasance a cikin benaye waɗanda an ka ƙawata, ku sani lalle Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma kowace rayuwa ajali, ba ka mutuwa sai kwana sun ƙare. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bai yiwuwa gare ta mutu sai in kwananta sun ƙare. Kuma a rubuce yake, Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta ma kowa lokacin da zai mutuwa. Ka san ruwanka na sha, Allah Maɗaukakin sarki ya yanka maka su. Abincinka, Allah Maɗaukakin sarki ya yanka maka shi. Sheɗarka ma da ka kai, Allah Maɗaukakin sarki ya yanka maka ita. Da ka shaƙe ta babu ta, ba ka su koma shaƙe wani iska don ka shaƙe naka. Saboda haka mu shirya ma wannan duniya, mu san halin da muke ciki. Kuma gashi lokaci na yi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا إلهنا وإله الأولين والآخرين، يا إلهنا وإله الأولين والآخرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر الكفر والكافرين، اللهم دمر الكفر والكافرين، اللهم دمر الكفر والكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وغمومنا وهمومنا، أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لموتانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم اغفر لموتانا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا. اللهم اهد شبابنا، اللهم اهد شبابنا، اللهم اهد شبابنا وردهم إلى دينك مردا جميلا. اللهم كثر أموالنا وأولادنا وبارك لنا فيما أعطيتنا. اللهم كثر أموالنا وأولادنا وبارك لنا فيما أعطيتنا. اللهم كثر أموالنا وأولادنا وبارك لنا فيما أعطيتنا، فيما أعطيتنا، أرحم الراحمين رب العالمين. اللهم اشفنا في أجسادنا، اللهم اشفنا في أجسادنا، اللهم اشفنا في أجسادنا، اللهم اشفنا في أبصارنا، اللهم اشفنا في أبصارنا، اللهم اشفنا في أبصارنا، اللهم اشفنا في أعيننا، أرحم الراحمين رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.